توكلنا على الله الذي لا يغلبه أحد. توكلنا على الجبار الذي لا يقهره أحد. توكلنا على العزيز الرحيم الذي يرانا وتقلبنا في الساجدين. توكلنا على الحي الذي لا يموت. توكلنا على الذي من لا يعجل. توكلنا على المعبود الذي لا يجوع.
Wane ne ka taɓa shi? Makiyin shi, domin ya san cewa shaidan kenan, ya san cewa a masallacin nan mala'iku suna mishi addu'a, yana samun alkhairi, sai ka ga mutum ya damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai imani a cikin masallaci kai ka ce kihi ne a cikin ruwa, hankalin shi kwance. Amma mutumin da akwai munafuci a cikin zuciyar shi ko kuma addini shi ɗaya rinjaye shi, to yana kama da tsuntsu a cikin raga, son ɗaya kai da diba na diba na ya an kai ba a yi sallah ba, alhali wurin ibada wurin samun alkhairi ne. Kaga mala'iku suna yi maka addu'a, kana samun rahama daga wajen Allah subhanahu wataala. To idan ka yi farat ka hita, ka zo titi ka kwanta, kila kai wani mugun kallo, kila kai wani cin nama wani, kila kai giba. Don haka zama cikin masallaci alkhairi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna neman gafara ga wanda suka yi imani. Rabbana wasi'at kulli shay'in rahma, ya Ubangiji wanda ka yalwanci komai da rahama wa ilma da kuma sani. Faghfir lil ladina tabu, Allah ka yahe wanda suka tuba in ji mala'iku, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkin ka, hanya ka, hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qihim azabul jahim, ya Allah ka kare su, ka hana su da azaba ta wutar jahima. Allah ya sanya musu wanda mala'iku suke ma addu'a. Sai Allah ya ce
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbana wa adkhilhum, ya Allah ka sanya su jannatin aljanna adnin gidan dawama har abada, allati wa'adtahum, wanda kai musu alkawali, wa man salaha, da waɗanda suka yi kyaukyawan aiki, salih azan shi ya an yi shi halisan liwajhi Allah alkarim, sun yi aiki saboda neman yardan Allah, min aba'ihim, daga cikin iyayensu. Allah ka sanya masu imani aljanna kuma da iyayensu, wa azwajihim, da kuma ɗiyansu, wa zuriyatihim, da kuma zuriyansu. Don haka hakika mai gida ka sani, yaran da Allah ya baka amana ce, matan da Allah ya mallaka maka kuka aure su amana ce. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Allah ya kire masu imani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalinku da wata irin wuta. Kafin mu fassara wannan aya ko mu idata, akwai tunatarwa ta musamman zuwa ga masu imani. So da yawa 'yan kwanakin da suka zo a cikin wannan wata, akwai wani abu da Hausawa suke yi ko mutanen gari, shine wato ana ta mai tashe. To daga ciki akwai shawarori, akwai haɗari, saboda mutum zai bar ɗiyatai ko ɗiyan shi, ɗiya ɗiyata ko ɗiya biyu, in maza ne abin ma da dama, amma mace tana yawo har a ƙarfe 10 har 11, ta shiga wannan gida, ta shiga wannan gida, ta ce a ba ta tashe, a ba ta $2 ko a ba ta 20. To ba kowane gida akwai alkhairi ciki ba. Kin za ta zo gidan da bai dace ba, kin za ta zo gidan da ba mutanen kirki ba. Don haka uwaye wajibi ne gare ku kula. Kamar yadda ke san so da yawa tinki yake in ba ta gida sai hankalin ke tashi, akuya ke in ba ta gida sai hankalin ke tashi, amma da yake ta kai ƙarfe 12 ta zo ba, amma hankalin ke bai tashi ba. Don haka ka kula uwayen yara, ya zamo in za a yi a bari maza su ɗan kewaya in wani lokaci na al'adun Hausa misali, Amma a bar yarinya da tafi cikin gari tana cewa a bata barka sallah, shi yunwa gare ta, kaga wannan ba wani kyaukyawan al'ada ba ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa rabbana, suna cewa mala'iku, wa adkhilhum, Allah ka sanya su jannatin aljanna adnin gidan dawwama jin daɗi, allati wa attahum, wanda kai musu alkawali, wa man salaha, da waɗanda suka yi kyaukyawan aiki, min aba'ihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zuriyatuhum, da kuma zuriya. Innaka antal aziz, lalle Allah kai mabuwayi ne, ba abin da ke rinjayen Allah, Hakim, kuma Allah mai hikima ne, yana sanya komai inda ya dace. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Suna cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina aya take?
وقهم
Wa qihim sayyi'ati, ya Allah ka kare su daga zunubai, Allah ka raba su da mummunan aiki. Wa man yattaqi sayyi'ati, duk mutumin da yi tsoron fadawa cikin zunubai mai izin, faqad rahima, wannan rahimta, wannan mutum ya fada a cikin rahama, Allah ya tausayin shi. Wa dhalika, kuma wannan mutumin abin da Allah ya bashi, huwa al-fawzul azim, shine babban rabo ko mai girma, domin wanda ya zo a ranar kiyama ya samu aljanna, wannan mutum ya rabauta rabo mai girma. Allah sai ya mace wancan rabauta da aljanna.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ina aya take? Innal ladina kafaru yunaduna ila maqtallah, wa'anda suka kafirta suna kira suna son kyaman Allah subhanahu wa ta'ala, akbar min qatl anfusihim, fiya da yanda suke kyaman kawunan su a cikin wuta.
إن الذين
Idh yad'una, saboda ana iz tud'auna, saboda ana kiran suna ila imani, zuwa su yi imani, fatakfuru, sai suka kafirta suka bi bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala.
استدعون استدعون
Sai Allah ya ce
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
qalu, kafirai suka ce, rabbana, ya Ubangiji, amatana isnataini, ka karɓi ran mu hasso biyu. Farko mutum maniyi ne bai rai, sai Allah ya sa mishi rai. In kuma ya zo duniya yan kwanakin da aka rubuta mai kuma a karɓi ran shi. Wa hayyatana isnataini, kenan ka kashe mu kuma ka raya mu sau biyu, rayuwa ta wannan ta duniya da kuma rayuwa bayan tashin kiyama. Fa atarafana bi dhunubi, ya Allah mun yi iqrari da zunubin mu. Fa hal ila khuruj min sabil, shin ko za mu samu hita mu koma kyaukyawan hanya, ko za mu samu hita daga wanga lokaci mu koma zuwa kyaukyawan hanya? Kaga babu daman komawa, shi kenan lokaci ya kare. Sai Allah ya ce
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lokacin kuna duniya, dalikum bi annahu, wancanan ka cewa ku idza du'iya ila Allah,
إذا دعي الله.
idza du'iya Allah, idan aka akire Allah, aka ce ayi imani da Allah, ayi tauhidi da Allah, ayi kyaukyawan aiki, ayi ikhlasi saboda Allah, idan aka kira Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, kafartum, sai ku kafirta da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yushraka bihi, idan aka yi ma Allah abokin tarayya, shine aka kire wani tare da Allah, tu'minu, sai ku yi imani. Yanzu kuma a ranar kiyama, fal hukmu lillahi, yanzu hukunci na Allah ne, al-aliyyi maɗaukaki, al-kabir, Allah mai girma. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin arzikinmu yana zuwa daga sama, kuma wannan arziki aya ne. Huwa alladhi yurikum, Allah subhanahu wa ta'ala shine ke nuna muku ayatihi, ayoyi, alamomi masu nuni akan hikima Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a fara alaman walƙiya, a zo da tida, Allah shi ɗauko giragizai daga wani salkunan ruwa a zo a zube muku da kadarin kuma gwargwadon amfanin ku. Wannan ruwa in zaka musu saboda kasu muku ɓanna, sai a fara walƙiya, a yi tida, iska ya taso, kowa ya gyara kayan shi. Allah subhanahu wata'ala kamar yana cewa, yana muku bayanin cewa ga yanan zuwa zai zo wajen ku. Allah subhanahu wata'ala yana muku bayanin cewa ga yanan zuwa. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana ba ku labarin cewa ga hadirin zuwa. Ayoyi ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa yanzilu lakum ne wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa.
وينزل لكم.
Allah sai ya ci sabakan muku arziki daga sama, saboda arzikin nan Allah ke saukar da shi. Akwai shekarar da za a yi ruwa iyakar ruwa, amma ku shuka Allah bai kawo arziki ba, sai ga babu, sai ga abun yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma ya tazakkaru, babu wanda ke tunani da wannan rahama ta Allah illa man yunibu, sai mutumin da ke komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka abincin nan da abin shan nan rahama ce daga wajen Allah subhanahu wata'ala, kuma mutum bai gane cewa rahama ne sai lokacin da aka riƙe. Ruwa ba ƙaramin ni'ima ba ce, mutum bai gane ruwa ni'ima ce sai lokacin ruwa sun ƙare. Duk wata ni'iman da Allah ya baka, lafiyan ji, lafiyan gani, lafiyan jiki, ba za ka gane Allah ya maka alkhairi ba har sai ka samu matsala. Lokacin nan za ka komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce ga abin da masu imani za su yi.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fada Allah, ku kira Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake so ga bawan shi ya kira shi. Don haka kakkarama kanka kullum za ka je wajen wa'insu malamai ko wa'insu mutane ka ce su yi maka addu'a. Me yasa baka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala? Kila kana kai a wajen Allah ba ƙaramin mutum ba ne, domin ma'aunin lahira ba wai sai mutum mai yawan karatu ba. So da yawa wani mutum wanda ya ga ƙofa za a ture shi, amma da ya addu'a sai Allah ya karɓa. Ba da rabbukum ad'uni astajab lakum. Allah ya ce ku kira ni sai in karɓa muku, bai ce ka sa wani ba. Malamai suka ce babu laifi ga mutumin da ke karatun Alkur'ani ka ce ya tanya ka da addu'a, amma ka yi ƙoƙari ka riƙa dogaro da kanka roki Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fada Allah, kira Allah, amma in kana roƙon Allah mukhlisina, kana tsarkakewa lahu dini, addini gare haka addu'a. Idan kana roƙon Allah kaka ce ki da zai amsa, sai kai yaqini cewa kai bawan Allah ne kuma Allah zai karɓa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku kira Allah kuna ikhlasi walau kariha al-kafirun, ko da ko kafirai ba su so. Don haka idan kafirai da suna da hankali, musuluncin nan tun yana mutum ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki abincin shi ya je kogon Hira don ya bauta ma Allah. Bayan haka ne ya samu Hadija binti Khuwailid, matar shi ta yi imani. Bayan haka ne ya samu Abubakar Siddiq, bayan haka ne ya samu Aliyu cikin samari. Abubakar ya samu su Zubair, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, sauran mazaje. Tun musulunci na mutum 10, inda yana yiwuwa a ruhe shi a duk lokacin an kashe su an huta. Amma wannan addinin Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ka idar da wannan addini. Allah shi ke taimaka ma Ahlus sunna addini ya isa. Lasna fil khira, ba mu kokonto, addinin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don haka addini ya wayi gari ya leƙa gidan kowa tamkar rana, ya shiga gidan kowa. Don haka sai ai haƙuri. Allah ya ce mu riƙa kiran Allah walau kariha al-kafirun, ko da ko kafirai ba su so. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ina aya take?
رفيع الدرجات.
Rafi'ud darajat. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ke ɗaukaka daraja gaba ɗaya, ya halarci mutane cikin waɗannan mutane, ya sanya annabawa fifita sashi akan sashi. Zalika fadlullahi, wannan falala ta Allah. Bil arshi, ma'abuci al'arshi mai girma, yulqi ruha min amrihi man yasha, yana tura manzanni ga al'amarin shi na wahayi ga wanda yake so na annabawa. Annabawa su kuma su kira mutane zuwa kyaukyawan hanya. Ala man yasha'u min ibadi, yana aikowa mala'ika katanas ya kawo wahayi ga wanda yake so daga cikin bayu ne, liyunza, don su yi gargaɗi, yawma talaq, ranar tashin hankali, ranar kiyama kenan, ranar da kowa zai karewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawmuhum barizun, wato rannan za su bayyana hili. Yawma tubla sara'iru, ranan da za a bayyana abin da ke ɓoye. La yakhfa ala Allah, ba abin da ke boyuwa ga Allah, ƙarami ne ko babba. Minhum, daga cikinsu mutane da aljannu, shay'un, ko abu guda ko kaɗan, ba abin da ke boyewa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya tada mutane daga ranar kiyama, limal mulku yawm, wane ne yake da mulki a wannan ranar insha Allah subhanahu wa ta'ala? Duk wani mulki da ke cikin koshiya ya ƙare, mulki ya koma ga wanda yake shine sarki, wanda shine yake mamallaki, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce limal mulku yawm, wane ne ke da mulki? Shiru. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce lillahi wahidul qahhar, lalle Allah shine guda ɗaya ko mai rinjaye. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce al-yawma, a wannan rana, babbar rana, tujza, za a sakawa, kullu nafsin bima kasabat, kowane rai da abin da ya aikata. In mutum ya yi alkhairi za su same shi a ranar kiyama a shimfiɗe. In mutum ya yi aikin sharri za su same shi a ranar kiyama yana halarce. Don haka Allah ce kullu nafsin, kowane rai, bima kasabat, da abin da ya aikata. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi makawunan mu hisabi kamar ranar kiyama. Yau ini na Ramadan, mutum ya yi azumi, ya yi ikhlasi saboda Allah, sau nawa ya karanta aya, nawa na karanta a cikin Alkur'ani, nawa ne na yi istighfari ko na yi hailala. Don haka kafin lokaci ya zo, Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, Allah zai saka ma kowane rai da abin da ya aikata. La zulma al-yawm, Allah ya ce babu zalunci a yau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana zalunci. Haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum Makhrama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halamta ya zalunci kowa, ya hana ma kanshi zalunci bayu, sannan kuma ya sanya mu tsakanin mu ma haramun ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan aka tashi ranar kiyama, duk yawan mutane, al'awwaluna wal akhirin, na farko da na ƙarshe, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hisabi ne. Yan aljanna su samu aljanna, alhamdulillah. Yan wuta su shiga wuta, a billah. Sai Allah ya ce:
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa anzirhum, kai musu gargaɗi. Dama Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na farko bashir, yana bushara aljanna, wa nadhir, kuma yana gargaɗi a bauta ma Allah shi kadai. Yawmal azifa, ranan tashin, ranan kiyama kenan. Idil qulub lada hanajir, wato zukata sun tashi suna jin tashin hankali.
Kazimina, mutum na ƙoƙarin ya ɓauye amma bai iyawa. Malil zalimina min hamim. Don haka azzalumai, ko ɗanka ne ko mahaifinka ne ko ɗan shi ne ko mahaifin shi ne, bai jin zahiri, babu hamim. La shafi'a, kuma babu wanda abin ceto yuta, wanda za a biya gare shi sai Allah ya yarda. Ba wanda ke ceto illa bi iznillah, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Ranar nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ga abin da yake faruwa.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya'lamu, Allah masani ne, ya sani ha'inatal a'yuni, abin da idanu suka yi ha'inci. Mutum ya san abu da an tambaye sai ya kyauta ijiya, wannan ma an rubuta shi. Ha'inatul a'yuni, idanu abin da suka ɓoye Allah ya sani. Wa ma tukhfi sudur, da abin da zukata sun ka kunshe. Don haka abin da nake so in tunatar da mu yan musulmi shine, daga cikin jikinka babu wani abin da yake makalla da Allah ke kallo sai zuciya. Ka je masallaci ka yi sallah, Allah yana kallon zuciya. Ka yi azumi, Allah na kallon zuciya. Shin ka yi ƙoƙari ka yi kyaukyawan niyya? To kenan mu gyara zukatanmu. Allah bai kallon kyawun jikinmu, bai kallon kasancewanka baki ko fari. Innama yanzur, Allah na kallo ila qulubikum, da zukatanku, wa amalikum, da ayyukanku. Don haka bari in baka misali. In za ka kasuwa, za ka wanka, ka sa kaya masu kyau, ka sa turare, ka sa hula, ka sa rawani, saboda makallan mutane jikinka. In ka zo gidanka, kana da wurin zama, za ka share shi, ka sa can, ka gyara nan, ɗakin baƙi, saboda ka a ga abu bai da kyau. Kana gyara abin da ɗan adam ke kallo, to ka yi ƙoƙarin gyara zuciya wadda Allah ke kallo. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma tukhfi sudur, da abin da zukata suke ɓoyewa Allah ya san su. Wallahu yaqdi bil haqq, Allah na hukunci da gaskiya. Don haka don wanda littafi da hukunci da littafin Allah ya adalci. Walladhina yad'una min dunihi, sannan waɗanda suka kiran wanda ba Allah ba, la yaqduna bi shay'in, bai hukunci da komi na gaskiya. Inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne, basir, kuma Allah mai gani ne abin da ake aikatawa gaba da sai Allah ya ce.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu izina ko mu ce ya ba mu izini sai mu yi kallo mu dibi yadda ake rayuwa a bayan ƙasa. Idan wani mutum ya kama mummunan hanya, a ce mutum ne wanda ya kama ya zamo ɗaya daga cikin ma'aikata ko mai ƙwace kayan mutane, ko kuma ya zamo wani mutum mai mummunan aiki, ko wata mace da ta shiga mugunyan hanya tana zaman kujera, to i kallo ga ƙasan da zai kasancewa. Don haka ba za ta yin ƙarshe ba zai yin ƙarshe mai kyau ba har abada mutumin da yake mummunan aiki ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce makafirai, awalam yasiru fil ardi, shin ba su tahiya a bayan ƙasa? Domin yawo ai shi na samu mutum ya ware. Fanzuru, sai su kalli, fayanzuru, sai su yi kallo, kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, ya ne sakamakon waɗanda suke gabanin su ya kasance. Kanu, sun kasance, hum ashaddu minhum quwwa, sun yi mu ƙarfi, kamar samudawa suna gina duwatsu, suna gidaje ga ƙarfi, wa athar, kuma suna da tasiri da ƙarfi fil ardi, a bayan ƙasa, suna gine-gine, suna da gonaki. Fa akhadhahum Allah, sai Allah ya damke su, bi zunubihim, saboda zunubinsu. Dan haka mu kiyaye sa'a ma Allah. Wa ma kana lahum min Allah min waq, babu wanda ke musu kariya ko ya taimake su ga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su wayannan mutane, me yasa Allah ya kama su da azaba? Zalika bi annahum, Allah ya ce su wayannan mutane kanat sun kasance ta'atihum rusuluhum, suna zo musu, suna zaike musu manzanninsu, manzanni sun zo wajensu, bil bayyinatin, da ayoyi dalla dalla masu sawan mai hankali ya gane. Fa kafaru, amma su suka kafirta. Fa akhazahumullahu, sai Allah ya damƙe su kawo matsayin babu kaucewa. Innahu, saboda shi Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne yadda don da ke tsammani, shadidul iqab, kuma Allah mai tsananin uquba ne ga mutumin da ya saba mai. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna bayani waɗannan suka gabata, sai Allah ya ɗauko mana tarihi mai yawa a cikin Alkur'ani, shine tarihin Annabi Musa ɗan Imrana. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan kissa yana nuna mana cewa komai da zalunci zai karewa. Hakika Musa alaihi salam akwai ibra lil mu'tabirin, akwai abin kulawa cikin kissan Musa ga mutanen da suke da hankula. Annabi Musa alaihi salam a zamani ne an samu wani kangararren kafiri, shine Fir'aun, wanda ya ɗanɗana musu bani Isra'ila azaba, mummunan azaba. Daga cikin azaba ta walakanci a zamanin Fir'aun ko zamanin Musa alaihi salam, Fir'auna lokacin saboda mafarki kawai da an kai ya sanya bani Isra'ili kai ka ce kana taka shara haka ya maida su, wanda suke zuriya ce mai tarin daraja, ɗiyan annabawan Allah ne, jikokin mutanen kirki ne, amma shi ya maida su bayu na ƙasa, sannan kuma ko jama sun yi shi fara da mutane ne. Amma Allah ya ba mu labarin cewa daga cikin azaban da musu ta walakanci shine idan bani Isra'ili matar ta samu juna biyu, ga mijin ga mata, yanzu mijin yana kallo, me ake jira? Juna biyu ake jira a haifa. Idan aka haife shi namiji ne, gabanin uwa tana kallo, wadda ta yi shekara wata 9 tana ta ɗauke da juna biyu, ga uban zamne, da an aihi namiji sai a kama su gaban su a yanka yaro suna kallo. Uban ba zai iya magana ba, domin iya magana shi ma za a yanka shi, uwar ita ma ta yi haƙuri. Kaga kenan wannan shine mummunan walakanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: walaqad arsalna Musa bi ayatina. Allah ce mun aika Musa da ayoyi bayyananni, wa sultanin mubin, kuma Allah ya bashi as-sultan, ƙarfi, hujja bayyananniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zuwa ina? Ila fir'auna, zuwa babban kafiri fir'aun. Fir'auna, kamar yadda kusan yawa na musulunci da imani, fara'ina masarauta ce. Masarautar nan wani lokaci in mutumin kirki zai ta gyaru, kamar zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, domin Yusuf ai shi kakan Annabi Musa ne, saboda Yusuf da shi da Lawi dukan su ɗiyan Annabi Yakubu ne, ubansu mahaifinsu shine Annabi Yakubu, amma uwansu daban-daban. To shi kuma Lawi dan uwan Yusuf, wan Yusuf shi ya aifi Imrana, Imrana kuma shi ya aifi Annabi Musa alaihi salam. Kaga zamanin Yusuf sai abu ya gyaru, aka samu addini, Fir'auna ya shiga musulunci a wajen, sai zan musulmi, sai al'amari ya gyaru. Da aka zo zuwa ga Fir'auna na Musa, wanda masu tarihi suna ta sunan shi Rantisi, daga wannan Fir'auna sai harka ta lalace. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu aika shi ila Fir'aun, zuwa babban kafiri Fir'aun, wa Hamana, da kuma mugun mataimaki ne Hamana, wa Qaruna, da kuma Qarun. Qarun dan uwan Musa ne, dangin Musa ne, amma da aka bashi kwangila Misra, Fir'auna ya bashi ayyuka, Musa ya mishi addu'a, arziki ya taru, sai ya koma dan lekon asirin Musa, yana son ya sawo sharri zuwa ga Musa. To sai Allah ya aika Annabi Musa zuwa ga manyan mutane, ila Fir'auna, zuwa Fir'aun. Kuma wannan daga nan za mu gane cewa izina, idan ka zo wajen babban mutum, Kuka zo wajen mutane, to faɗa musu, musamman mutum kamar Fir'auna mai kashe mutum kamar ya kashe kuje. Don haka lokacin da Musa ya ai Allah ya aike shi, sai ce faqula lahu qawlan layyin, ka gaya mishi magana mai laushi, saboda Fir'auna kangarare ne. Allah ya aika Musa zuwa ga Fir'auna da Hamana da Qaruna, faqalu, sai suka ce sahirun kazzab, ai mai sihiri na kuma makadaci ne. Kaji mummunan sakamakon da suka ma annabi Allah, Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Abinda a sakamakon kafiri tun daga zamanin Fir'auna har yanzu, har gobe, har Allah shi gadi ƙasa da abin da ke kanta, maganan kafiri a kashe, ku kashe su. Alhali abin da nake so mai hankali ya sani shine mutuwa ba ta ƙara rayuwa har abada. Rayuwa Allah ne ya samar da nau'i na rayuwa, don haka mutuwa ba ta sa su ƙare. Musulmi a ta kashewa, duk wani a ta kashewa bai sa musulunci ya ƙare ko mutum ba su ƙarewa. Domin izina, abin da mutum zai ganewa, inda mutuwa tana kashe rayuwa, ƙasashen Turai, ƙasashen Najeriya, kamfani akwai na kace wayan kaji, kullum kashewa akai, mutuwa tana cikin su kuma suna ƙara yawa. Ga awaki nan, ko na Abala ɗaruruwa aka yankewa, shanu ga sunan muna yanka su kullum, amma a gari Abala ma kila akwai mai 7,000, mutum guda ɗaya ya kai yawan mutanen gari. Don haka ashe mutuwa ba ta ƙara rayuwa. Sannan kuma ɗan adam idan ka kashe shi, wani aiki ne ka yi, tamkan mutum ne ya zo wajen biskirin zai tahiya za shi ya mai, sai ka yi ƙoƙari ka biya mai resi ya tafi. Idan ya tafi kuma sai ka ɗauke nauyi ne laifi da yawa, sai laifin shi ko bisa gare ka. Haka ɗan adam dama ɗan mutuwa ne. Idan da za ka iya hankuri, bar shi ya mutu, sai ya bar ka zamana, kai ma ba ka rayuwa, kai ma za ka tarda shi. Don haka Fir'aun yanzu abin da ya ce, falamma ja'ahum, lokacin da Musa ya zo musu, bil haqqi, da gaskiya faratas, min indana, daga wajen mu insha Allah, qalu iqtulu abna alladhina amanu, ya ce yanzu wanda suka imanin nan a riƙa yankan ɗiyan su maza. Wanda suka yi imani ma'ahu tare da Musa, suna son su imani amma babu dama. Wastahyu nisa'ahum, quraya mata kawai, a ta yankan su a bar mata kawai. Wa ma kaidul kafirun, Allah ya ce makircin kafiri bai kasance ba illa fi dalal, face a cikin bata da halaka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Na'am, yanzu ga abin da mugun mutum, babban mutum a wancan lokaci yake faɗi. Wa qala fir'aunu, sai Fir'auna ce zaruni, yanzu kawai a hita magana ta, ni zan kashe Musa, aqtul Musa, zan kashe Musa, wal yad'u rabba, ya kire Ubangiji ne abin da zai yi. Inni akhafu, ina ji muku tsoron mutanen Misra, an yubaddil dinakum, ya canza addinin ku na bautan Amun, wani gumke ne, aw yadhhara fil ardi fasada, ko ya kawo banna a bayan ƙasa. Mutumin da ba ta faɗuwa kenan, mutumin da ke kamun dubban jarirai ya yanka su, ya kama wasu ya kashe, ya ɗaure wanga, amma wai wanda ya kawo addini shi ka ɓanna bayan ƙasa. Don haka magana ta mai ce, kaga Musa zai saurare shi, abinda yake cewa yanzu a bar shi ya kashe Musa alaihi salam, domin yana jin tsoron Musa zai canza addini ya kawo ya bayyana da ɓanna a bayan ƙasa. Ga abin da Musa yake cewa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Yanzu ga abin da Musa ya ce, wa qala Musa, sai Musa ya ce, inni ustu bi rabbikum, ina bi rabbi, ina jin tsoro, ina neman tsari, ina neman taimako ga Ubangiji na, wa rabbikum, da Ubangijinku, min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai, kamar Fir'auna kenan. Wala yu'minu bi yawmil hisab, La yu'minu bi yawmil hisab, Bai yi imani ba da ranar sakamako.
لا يؤمن، لا يؤمن.
Don haka ga addu'ar da Musa ya yi. Yanzu a cikin mutanen Musa, ai muka ce cikin mutanen Fir'aun, ai muka ce zamanin Yusuf alaihi salam akwai waɗanda suka yi imani, kuma Fir'auna da kai ne da Hamana da Harun da Qarun duka sun san cewa Musa gaskiya da ya faɗi. Allah ce wa jahadu biha, sun ƙi, sun jayayya, wastaiqanat anfusuhum, kuma ransu ya tabbata, amma kawai zulma ma'uluwa, don zalunci da girman ka kawai sun kai imani. Yanzu kenan tun da zamanin Yusuf akwai musulunci ko ashe ba a rasa masu imani, sai dai baka iya ka bayyana saboda Fir'auna mugun kafiri ne. Amma duk da haka na ai imani wani injin na wanda bai bari mutum ya tsoro. Ga wani mutum cikin mutanen Fir'auna, ga abin da yake cewa.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin yanda wannan mutum mai imani. Malamai suka ce imani tamkan ka samu wani ice ko wani ƙarhe, ka sa wani tsirkiya ko wani zare, ka ɗaure, ka ɗaure, a sai dai a yanke, babu magana a kwance. Haka na imani yake. Sibghatullah, da mari ne na Allah, wa man ahsana min Allah sibgha, babu wanda ya Allah kyaukyawar ne. Idan ya samu ka imani to ba magana tsoro. Wa qala rajulun, kaga wanga mutum da jin maganar shi ka san mai imani ne, mu'minun wanda yake shi mai imani ne, min ali fir'auna, daga cikin mutane makusanta fir'auna, kuma ke da cizo ne, ya kutumu imanu, sai dai akwai maslaha ka ɓoye imaninka domin fir'auna mugun kafiri na. Ataqtuluna rajulan, yanzu za ku kashe Musa, za ku kashe mutum, an yaqula rabbi Allah, saboda ya ce Allah shine Ubangiji ne. Wa ma naqamu minhum, ba zargin shi da komi, illa ayyumin billahi, face da iman da Allah. Yace to wannan mutum, wa qad ja'akum bil bayyinati, ya kawo muku hujja dalla dalla, min rabbikum, daga Ubangijinku kenan, ya imani da Allah. In yaku kadiba, in ko makaryaci na, fa alaihi kadibu, ku bar shi kawai, ƙarshe tana kan akai ne. Wa in yaku sadiqan, in ko mai gaskiya ne, kaga mutum mai imani na, yusibukum ba'd alladhi yu'idukum, zai samu ku sashen azabar da ya muku alkawali da ita. Ƙarshen maganar shi ya mai da mummunan magana ga Fir'auna, sai ce inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da man huwa musrifun, wanda ke banna, kazzaba, ko mai ƙarya. Tamkan ya ce Fir'auna kai kana banna ko makarci kake, amma bai gane ba. Ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بعث الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Na'am, wannan mutum ya ci gaba da magana. Wannan mutum mai imani, kuma imani ba ƙarami ba ne. Sai ce ya qaum, ya mutane na, Fir'auna na zama da kowa da kowa. Lakumul mulku al-yawma zahirina fil ard, kuna da mulki na Misra yau muka ku ne masu mulki, zahirina, kun samu rinjaye a bayan ƙasa. Kamar yansurukum, wane ne zai taimakon kamar yansuruna, wane ne zai taimakon mu in muka ƙi, min ba'sillah, daga azaban Allah, idza ja in ja'ana, in ta zo muna.
Yansuruna, kamar yansuruna.
Idan azaban Allah ta zo muna, ya za mu yi? In mun ka halaka wancan mutum, Allah kamar azaba, ya za mu yi? Qala fir'auna, sai mugun kafiri ya magana.
قال فرعون.
Eh.
قال فرعون.
Qala fir'aunu, sai fir'auna ya magana, ya ce Ma urikum, kai ban nuna muku komi, illa ma ara, sai abin da gani gani na ba ƙarami ba ne.
ما أريكم.
Wa ma ahdikum, ban shirye da ku, Illa sabila rashad, sai kyaukyawan hanya, hanya ta wadda ake mika kazan gada mu. Ashe yana shirya su zuwa ga hanyar halaka kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kana jin yanda ya kangare da kuma yanda yake mai da mummunan magana, shi na magana shi da wanda da ɓoye imani, amma saboda rashin hankali bai gane cewa mutumin can mai imani ba ne, amma wanda yake ta maida maka maganganu ya kasa gane. Sai Allah ya ce
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دعب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Kenan kaga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani, banda wancan mutum mai imani, a cikin waɗannan mutane su ma akwai masu imani. Wa qala alladhina amanu, wanda suka yi imani ne, wa qala alladhina amanu, wanda suka yi imani, wanda suka yi imani, ya qawm, suka ce ya mutane na, inni akhafu alaykum mislu yawm al-ahzab, ina jin tsoro akan ku misalin rundun sun ka wuce, ai gaban mu gaban su an yi halaka, an halaka samudawa, an halaka adawa.
آمن آمن.
Yace ina jin tsoro alaikum mithla yawm al-ahzab, irin ranakin wa'ancan rundun suka halaka, mislu da'abi qaumi nuh, kamar yanda Allah ya ma mutanen Nuhu azaba, aka halaka da ruwa, wa ad, da adawa, Allah ya halaka su da ainihin iska, wa samud, Allah ya halaka su da tsawa, walladina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan su. Wa mallahu, ya ce abin da nake so ku sani, Allah bai da nufin zulma lil ibadi, ya zalunci bayu. Don haka wannan mutum ku bar shi ko mu imani da shi. Misali Fir'auna bai yarda ba.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suka ce ya qaum wa ya qaum, suna ta ya mutane na, inni akhafu alaikum, ina jin tsoron muku, yawmat tanad, ranar da za mutum zai murya ba ta amfani, ranar da sashi zai kiran sashi don neman agaji.
ويا قوم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari waɗannan mutane, yawma tuwalluna, ranar da za ku ba da baya, mudbirina, kuna masu tserewa, malakum min Allah min athim, babu wani wanda ya muku kariya ga Allah, babu wanda ke hana Allah shi muku azaba. Don haka suka ce wa man yudlillah, duk wanda Allah ya batas, fama lahu min had, babu yanda za ka shirya da shi. Duk yanda faman lam yaj'al Allahu lahu nur fama lahu min nur, duk wanda Allah bai sanya ma haske ba ya gane gaskiya, ya fahimci abin da ake cewa, har abada wannan mutum bai sake samun haske. Allah ya ba mu haske kuma ya shiryar da mu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Suka ce waɗannan mutane masu imani sun ci gaba da magana, ko ana iya ɗan keɓe a yi magana wajen Fir'auna ba ta faɗuwa, kuma Fir'auna shi da kai ne ya san cewa gaskiya ne Musa, sai dai kawai mulki da son girma da gaba da kuma sharrin shaidan da miyagun mataimaka irin su Hamana su hana Fir'auna ya dawo, da kuma zaluncin da ya yi, Allah bai bar shi ya dawo har abada, sai ya fara azaba. Allah ya ce wa laqad ja'akum, haqiqa ku tuna mutane, ya zo muku Yusuf, Annabi Yusuf dan Yaqub alaihi salam, min qabli, gabanin shi wannan jika ne Musa, bil bayyinatin, da hujjoji dalla dalla, ya kira ku zuwa ga bauta ma Allah, ya hana muku bautan gumaka. Fama zaltum fi shakki, har yanzu kuna fi shakkin, kuna cikin shakka, mimma ja'akum bi, da abin da zo har yanzu ku yarda ba. Kun ga ayoyi, kun ga alamu, kun ga Yusuf alaihi salam mafarkin shi ya zama tabbas, abin da ya faɗi ya faru.
Hatta idza halaka, duk a lokacin da Musa Allah, Annabi Yusuf Allah ya mai cikawa, qultum, kuka ce to mun huta, lan yab'as Allahu min ba'dihi, Allah bai zai aiko bayan ba rasulan manzo. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrif. Allah haka Allah ke batar da wanda yake mai banna, murtabun, mai kokonto, mai shakka ga addinin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa alladhina, wa'annan, yujadiluna, suna jidali. Abinda aka ce ma jidali, ga gaskiya sai a taimaka iya a nuna nan a yi mana dama. Malamai suna bayani hikimansu, suka ce waɗanda ke faɗin gaskiya, to gaskiya wani abu ne miƙaƙe. Idan ka faɗa mutum gaskiya, ko da shi bai yarda ba, a zahiri sun ƙwalwa ta san cewa gaskiya na ta yi mishi alama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ko kuma misalin Laraba suna cewa ga maganar su, alhaqu ablaju, magana ce miƙaƙƙa da ya faɗi gaskiya gaskiya ce, ko wurin shari'a ko ga bayanin laifi, sai ga mai gaskiya gaskiya ke faɗi. Wal kadhibu, ƙarya, lajlaju, in ta yi kwana nan ta yi kwana nan, ana son a samu taimako da ƙarya. Don haka idan mutum na faɗin gaskiya yana bani, sai ga bakin shi ya miƙe. Idan ƙarya ne kuma sai ga akwai ina da yawa da kewaye kewaye, saboda sai an shirya kafin a faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alladhina yujadiluna fi ayatina, wa'anda suke jidali fi ayatin lahi, wato suna jidali game da ayoyin Allah, bi ghairi sultanin, ba su da hujja, atahum, ayoyi sun zo musu, lokacin suka zo musu, kaburat maqatan inda Allah, ya girma abin kyama a wajen Allah, ya girma ya zama abin kyama a wajen Allah, wa inda alladhina amanu, kuma haka wajen imani abin kyama ne. Kadhalika yatba'u, haka Allah ke sawa ruhi ya ruhi ala kullu qalbin, akan dukan zuciya, mutakabbirin, mai girman kai, jabbar, kuma kangarare. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Yanzu ga abin da Fir'auna yake cewa. Wa qala fir'aun, sai Fir'auna ya ce, kaga shi babban mutum ne dama, ai Allah ya ba mu labarin cewa Fir'auna, ala Fir'auna, babban ne a bayan kasa, don ce mutane ana rabbukum la, shine Ubangiji. Wa qala fir'aun ya Hamana, ya mataimaki ne Hamana, ibn li sarha, yanzu a gina mai bene, yanzu a gina mai bene hawa hawa. Malamai suka ce benen na ai da gina shi har sai da ya tsawo sosai, sai ya kare ɓangaren shi rushe gidaje, ɓangaren shi ya kashe magina. Wai wannan shi benen da a gina, ablagu asbab, har in kai sabubba, in kai can kusa in gani ubangijin Musa yake son ya gani. Kaga wannan ba ƙaramin hauka ba ne. Ya Fir'aun a gina mai etaji ya hautan sama, in ya hautan sama sai ya gano ubangijin Musa. Kuma wannan kawai kan girman ka ne da kuma kin gaskiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka karanta.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana misalin Fir'aun, kuma wannan misali ya shafi duka mutumin da yake mugun mutum. Yace asbabus samawati, yanzu ya gani sabubba da wuraren sama. Attaliu ila ilahi Musa, ina so in leko ubangijin da Musa. Wa inni la azunnu, ina zaton cewa kadiban ƙarya yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika, kamar haka nan, zayyina, aka kawaita wa Fir'aun, li Fir'auna aiki su amlihi, mummunan aikin shi, wa sadda, kuma ya taushe, wa sudda, ya taushe, ya hana, an sabilillah, a hana bi hanyar Allah. Haka nan duk wani mutumin da bai son gaskiya, sai ya ce idan mutane suna wa'azi ya bar sauraron su. Abin da yake so ya hana a saurari gaskiya, domin gaskiya ita ai shiga ta ga mutum.
Ko da ko nan zahiri ya tuje tuje can cika dai ya san cewa abin da kawai gaskiya ne. Kaɗan kaɗan sai ga wata Allah ya maida shi ya kama ƙarya, ya maido shi ya kama gaskiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala.
وما كيد فرعون.
Wa ma kaidu fir'auna, lalle bai kasance ba makircin fir'aun illa fi Tababu, face cikin halaka.
تباب.
Kenan shirin fir'aun bai kasance ba face haɗawa a cikin halaka. Sai Allah ya ce.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Yanzu in ba dan da yake fir'auna kangararre ba ne, akwai mutane masu imanta da shi, amma babu dama a bayyana imani. Wa qala alladhina amana, sai suka ce waɗanda suka yi imani, ya qawm, ya mutane na, ittabi'uni, ku dawo ku bi mu, ku dawo ku bi hanyar Musa, ahadikum sabila rashad, sai ya shiryar da ku zuwa ga hanya ta shirya. Ya qawm, ya mutane na, ku yi wa'azi, innama hadhihi hayatud dunya, ay rayuwar duniya ce wadda Allah kullum yana ba da duniya da hadari da damana, haka a rayuwar duniya take. A yi ruwa, sanyi ya sauka, mutane rayuka su ji daɗi, fuskoki su saki, a ji daɗi, tsirrai su fito, ya yi fure, an jima kaɗan sai ya bushe. Rayuwar duniya kenan. Suka ce hadhihi, waɗannan, innama hadhihi, wannan hayatud duniya, rayuwar duniya ce wadda ke wucewa da gaugawa, mata'un, ɗan jin daɗi ne kaɗan, mulki ne Allah ya baka, kuɗi ne Allah ya baka, ya baka ilimi ne, duk abin da Allah baka duka ɗan jin daɗi ne kwanaki kaɗan. Domin idan mutum ya shekara 100 da ‘yan kai cikin duniya, idan aka tambaye shi kiyama sai ce bai zama duniya ba sai dai hanci guda, hanci guda, hanci kawai ya zamna. Malamai suka ce annabi Nuhu kafin ya zamo annabi ma shekara 600 gare shi. Lokacin da ya zamo annabi ya yi duba 50, kenan shekara 1550. Amma da aka tambaye shi sai ce shi rayuwar duniya abin da yake misalin ta kamar wannan ƙofa da waccan ƙofa, ɗan zamanin nan na tafiya shi ɗaya na a rayuwar duniya. Don haka ashe rayuwar duniya mata'un, ɗan jin daɗi na, wa innal akhirata, lalle lahira, hiya darul qarar, ita ce gida matabbaci, qarar mutum zai tabbata har abada. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala nan ya sa duka athqalaini, mutane da aljannu dukansu, maza da mata, mayya da yara. Man amila sayyi'a, duk wanda ya aikin zunubi, fala yujza illa mithlaha, ba a yi mishi sakamako sai misalinta. In ka yi mummunan aiki, ranar kiyama Allah bai ƙara ma komi sai a yi maka daidai abin da ka yi. Amma Allah ya ce wa man amila saliha, wanda ya aiki, aiki mai kyau, aiki nagari, aiki akwai ikhlasi, aiki akwai abin sallama, min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace. Don haka kamar yadda maza suke da'awa zuwa tafarkin Allah, kamar yadda maza suke ƙoƙarin neman addini don bauta ma Allah, to yi ƙoƙari kai ma, yi ƙoƙari ke ma, ki nemi ilimi na bauta ma Allah, ki nemi ilimi gwargwadon da zaki bauta ma Allah akan basira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce man amila salihan, duk wanda ya aiki mai kyau. Bai yiwuwa ko mutum ya aiki mai kyau sai ya san yadda aka yin aikin sannan shi mai kyau. Min zakarin, namiji ne, aw unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fa ulaika, waɗannan mutane, maza ne ko mata, mayya ko yaya ko yara, yadkhuluna aljannata, suna shiga gidan ni'ima aljanna, yurzaquna, ana arzuta su, fiha, a cikinta, bi ghairi hisab, ba tare sai an bincika ba wane ne. Kawai mutane a cikin aljanna daidai suke da mutanen kirki da ɗiyan annabawa da waɗanda ba ɗiyan, dukkan su wanda ya aiki mai kyau sakamakon shine aljanna.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya qaum, maganan mutanen kirki a zamanin Musa alaihi salam. Ya qaum mali, me ya same ku ko me ne ke tare da ku? Ad'ukum, me yasa ina kiran ku ilal najatin, zuwa tsira, zuwa rabauta, wa tad'una ni, kuna kirana ilal nar, zuwa ga wuta. Don haka wanda ke ce maka tsoron Allah, babu mutumin da ke son ka sai mutumin da ka ce gyara kayanka saboda gobe. Dama abin da zai amfanin ka abin da ka gabatar. Duka mutumin da ya ce ma i tsoron Allah, kowa na wuri kaza gyara shi, cikin mutane babu mutumin da ke son ka. Don haka mai da'awa yana kiran ka ne zuwa ga tafarki kyaukyawa har zuwa aljanna. Sannan kuma wanda ke bin son ran shi yana kiran ka ne zuwa ga wuta. Don haka karɓi kiran wanda ke son ka shirya zuwa kyaukyawan hanya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
تدعونني
tad'una ni, kuna kirana, li akfur billah, in kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa ushrika bi, kuma in yi abokin tarayya da shi. Akwai babban illa wanda ita shirka kaɗan kaɗan ta shiga har samu tabbata. Ɗaya daga cikin jama'a ya ce ya taɓa ganin yara masu kallon fina-finan Indiya, yana cewa ya Ubangiji ko ya abin bauta na, gare ka nake neman tsira, alhali gumaka da suka ce wannan wannan kenan. Uwaye sai sun kula su faɗa ma yara cewa waɗannan mutane ɓatattu ne, su ba su misalin cewa Allahn da kuke ganin suna bauta, in ma ya ƙura sai a yi mishi wanka, bai wanke idanun shi ba, in ya faɗi sai an tada shi, icce ne suka sassaƙa suna bauta mai. Don haka ka yi ma yaro bayanin tauhid, ka ce ya bauta ma Allah shi kaɗai. Allah shi ya halarci mahaifinka, shi ya mahaifiyarka, shi ya yi sama, shi ya yi ayoyi ga taurari, kana ganin duk wannan halittar Allah ne. Ka riƙa hira da yaronka, kana bari shi yana kallon Indiya, yana cewa abin bauta ka bani agaji. To kaɗan kaɗan sai a gari sai ga yaro ma ya samu wani ƙato ice ya aje yana bauta mai. Don haka a kiyaye, kuna kiran mutane wato su yi shirka da Allah.
ما ليس لي به علم.
Ma laysa li bihi ilmi, wanda abin da ni ban da ilimi game da shi. Don haka mutum bai bauta ma abin da bai da ilimi game da shi, sai ya koma ya bauta ma Allah wanda yake shine Azizul Hakim. Sai Allah ya ce
وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Wa ana ad'ukum, kuna kira na zuwa kafirci, zuwa shirka, wa ana ad'ukum, kuma ina kiran ku, malamai suna kiran mu, ilal aziz, zuwa ga mabuwayi wanda ke rinjaya komi, alqahar, Allah shine al-ghaffar, mai yawan gafara.
غفار.
Allah al-aziz mabuwayi ne, Ghaffar kuma mai yawan gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce la jarama, ai babu shakka, la shakka, annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya, wanda kuke kira na zuwa gare shi bai cancanta ba a kire shi a nan duniya. Abinda suke bauta ma bai cancanta ba a kira shi a nan duniya. Abinda kuma ake ce ma bauta, abin da nake so mu gane kullum shine duka wanda ya baka wani lazimi ko wani zikiri wanda ba annabi ne ya baka shi ba, domin annabi shine wanda Allah ya turo muna. Idan kai yadda da wannan kana yi, to wancan mutum shi ke bauta ma. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya la jarama, babu shakka, Annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya, abin da kuke kira zuwa gare shi bai cancanta, bai da wata kira za a nan duniya, wala fil akhirah ko lahira. Wa anna maraddana, kuma makomanmu
إلى الله.
Ila Allah, cewa lalle ne makomanmu ila Allah, zuwa ga Allah za mu komawa. Don haka babban kalma wadda musulmi ke faɗi lokacin da aka gaya min labari mai tashin hankali, rasuwar ɗan uwa ko wani matsala, abin da yake cewa inna lillahi, inna lalle mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muka fito kuma ga Allah za mu komawa. Wani babban malami Abdulrazzaq al-Badri sai ce wani mutum, menene wancan kamar ina faɗi da ya ce a'a fassara min tunda kai balarabe ne. Sai ce inna lillahi, lalle mu daga Allah muka fito, shi ya kawo mu duniya. Akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah ya dawo maka cikin cikin mahaifiya ba san komai ba. To tunda haka nan ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma za mu komawa zuwa gare shi. Malam ce mai an tambaye ka ko ya ce kai karatu, ya ce a to ai tambaye ka za a yi. Don haka kalma ce mai kyau. Wasu suna cewa anna lillahi, wasu suna cewa inna lillahi, abubuwa dai ba da kyau ba. Amma kalma guda a zamna a koye ta, amma mutum babu dama, shi ɗan ya hana mai. Inda kalma take inna lillahi, lalle mu daga Allah muka fito, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah za mu koma. Kalma ce mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wayanda ba su da wannan kalma, wayanda suka kiyaye tafarkin Allah, wa annal musrifin, lalle masu ɓanna wanda suke sarrafa bauta bayan da Allah ya ce ba, hum ashabun nar, wa'annan su ne ma'abuta wuta. Abuta ta ɓaci da wuta ce wuta, Allah ya kiyaye mu.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Lokacin da masu da'awa suka yi da'awa, Musa alaihissalam ya yi da'awa, masu imani a zamanin su sun yi da'awa, mutanen sun iya suka ce Musa tazkuruna ma aqulu lakum, za ku yin tunani, za ku yi tunani inda bai zai amfani ba, za ku yin tunani abin da nake faɗa muku na gaskiya ne, domin ai maganan Qur'ani magana ce min ladun hakimin khabir, daga wajen mai hikima mai labari, shi ke ba da labari. Domin ana karatun Alkur'ani wata ran sai ya buga bisa sama saurari, wata ran malam ko bisa gare shi ya buga, domin wanda ya halarci malam ya halarci sauran mutane shi ne ke ba da labari, shi ne Allah.
نعم. نعم.
Wanda kuma ya san abin da ke cikin zukata da abin da ke ɓoye duk Allah ya san shi. Don haka yake ce musu satar su kuruna, za ku yin tunani, ma aqulu lakum, abin da nake faɗa muku, wa fawwidu amri, wa fawwidu amri ila Allah, ina tafwidi, ina maida al'amari na zuwa ga Allah.
وأفوض أمري.
Allah shi nake neman taimako gare shi, kuma gare shi zani komawa. Inna Allah, lalle Allah, basirun, Allah mai gani ne, bil ibadi, da bayu abin da suke aikatawa Allah ya sani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan mutum mai imani nan mai tafsiri ya ce ashe mutum guda ne ke ta magana.
وقاه الله.
Wannan mutum ba ƙaramin mai imani ba, Allah shi mishi rahama, Allah ya kira da shi radiyallahu anhu. Kaga wannan kin ya nuna muna yayi ta yin wa'azi, yayi ta lacca, yayi ta tunatarwa. Me yake so? Mutanen su gane lalle ne abin da Musa ya zo da shi gaskiya ne, kuma ya nuna musu cewa tun to shi ya koma zuwa ga Allah. Fawaqahu Allah, sai Allah ya kare shi sayyi'atu ma makaru, mummunan zunubin da suka yi na makirci. Wa malamai suka ce wannan mutum shi bai tafi ba lokacin da an kace Fir'auna ya ce duk a hita. Ya ce wannan ƴan sun zama kalil, wasu ƴan mutane ba su kai sun kawo ba, a je duk a take su a kashe su a huta da su. To lokacin da suka kai shi zama ne yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi wannan mutum sai Allah ya kare sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'aun, sai mutanen fir'aun Su'ul azaba, azaba ta same su, mummunan azaba. Yan uwa na musulunci da imani, in ba da yake Fir'auna ba, yayi banna a bayan ƙasa, yayi halakar rayuka. Kuma Annabi Musa yayi addu'a ya ce Allahu akbar ala qalbi, Allah ka rufe zuciya dai kada ya imani. Abin da ke faruwa ga Musa ya ishi mai hankali ya gane cewa wanga mutum yana da abin da yake riko, akwai mai taimako ne. Ka koyi mutum, ka yi ƙari ne misali, ya tafi misali tun kafin mu zo ga Musa, kana tashi hankali da mutum, sai kan nuhe shi, sai kaga ya zo ya kama icce ya girgiza ya cire ya yadda shi, mutum bai ƙarfin ka ba, ai ka san cewa tare da shi akwai abu mai kama mai. To kana biyar da mutum, an zo ga teku, ko kuna da yawa, su yan jama'a ne, sun kace inna la mudrakun, shikenan Musa za mu halaka. Sai ce kalla inna ma'i rabbi. Dama Allah ya ba Musa labarin cewa an yi shawara, yanzu kawai Musa ke ta kawai gabas, za a bin ku, za a bin ku, amma kawai ku gabas, za mu ci da ku. Da suka zo ga teku ta tare hanya, babu wurin zuwa Palestine, sun ta daga Misra, kuma baya ga runduna makamai kala-kala, su kuma bayan Allah ne da iyalin su an hita babu shiri, da mata da yara da kowa an hita, an gudu da addini. To kaga yanzu a abin nan Musa lokacin da ya zo suka ce na lamudraku, shikenan da babu wani abu za mu halaka. Sai ce kala ina ma rabbi. To abin da Musa ya yi ya ishe Fir'auna ya gano cewa an yawan ga mutum ba akwai abin da ke taimaka masa. Ya zo kawai da ya buga teku ta bushe, kuma teku nan take ta koma kaman galas, ko ina ya sandare, sannan kuma ne ya bushe kasa babu tabo. Wannan abin mamaki na mutumin da ke yin wannan abu kuma baya sai da ina wajahadu biha, sun ki, wastayqanat anfusuhum, kuma ransu ya tabbata, zulman girman kai, zalunci, wa uluwan da girman kai. Kaga Fir'auna kawai sai ya bi shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa haqqa, sai ya cancanta azaba, su'ul azab yana yake.
وحاق
Wa haqqa bi ali fir'aun, mutanen Fir'aun sai suka samu mummunan azaba, shine aka nutsar da su a cikin teku. Ranar kiyama kuma su koma zuwa ga azabar wuta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annaru, wata irin wuta ta azaba, yu'raduna, ana bijirar da ita, alaiha, akan mutanen Fir'auna, guduwan safiya wa ashiyan da marice. Wannan aya tana tabbatar muna da azaban kabari. Mun san cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wataran yana tafiya a Baqi'a tare da sahabbai, sai ya zo su kabri biyu, sai annabi ce musu innahuma la yu'azzaban, wa ana yi musu azaba su wannan kaburburra, wa ma yu'azziban alal kabir, ba su yi ba a musu azaba akan manyan zunubai. Zunuban da sun kai ga su guda biyu, ɗaya la yastur min bawl, bai kiyaye bawali, in ya zo kawai bai jan tufafin shi sama, ya zo wani wuri mai ƙarfi yana tsari da watso ga tufa, sannan kuma bai koyewa, yana zuwa bai jin nauyin mutane. Guda kuma wa ammal akhiru, amma wancan guda kana yamshi bin namima, yana tafiya da animanci. Kenan kun ga azabar kabari gaskiya ne. Wani malami sai ya ce ma Uthaymin, Allah shi mishi rahama, al Uthaymin ya ce ka ce ana azaban kabari, amma kuma a cikin Yasin akwai wata aya mai an fassararta, ya ce qalu man ba'athana min marqadina, ranar kiyama yan kai busa ta ƙarshe sai kafiri ko mutum ya ce waye tadin daga cikin makwana na? Kenan kwana kawai bai san ma ya mishi azaba ba. Sai Malam Usaimin, Allah shi mai salama, ya ce mai a'a, ai almarqad ba wurin kwana na ba, ba kwana na ba, almarqad wurin da mutum yake kwana. To ai ba kowane wurin kwana an mai kyau ba. Wani ya kwana cikin sulluru, wani ya kwana gidan kwaso, ai shi ma kwana na yi, amma kwanan nan mai kyau ne. Wani ya kwana bai da lafiya, wani ya kwana cikin azaba, wani ya kwan daure. Don haka kwana ma kala kala ne. Wurin da yake kwanciya ba tabbas mana ya zamo gidan ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari ko ya kasance rawda min riyadil janna, wato dausayi aljanna jin daɗi, ko kuma wani kogo da cikin kogon wuta.
Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Fir'aun annar, wata irin wuta, yu'raduna alaiha, ana bijiro ta akan su, guduwan safiya da maraice. Wa yawmal Yawma taqumu as-sa'a, ran da za a tashin kiyama, sai Allah ta adkhulu, ku sanya, ali fir'auna, mutanen da fir'auna, ashaddul azaba, azabar ta Ashaddu Ashaddal azaba bi fathal dalun ko?
ويوم تقوم الساعة. أشد العذاب. أشد العذاب. نعم.
Ashaddal azaba, su shiga cikin azaban da ta fi waccan ta kabari. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga sakamakon 'yan wuta, idh yatahajjuna finnar, lokacin da ake ta nemo wasu hujjoji da kame-kame a cikin wuta, ana zargi kai kace, kai kace. Fa yaqulu du'afa, sai masu rauni su lil ladina istakbaru, su ce ga manyan su masu girman kai, inna kunna lakum taba'a, mu dai mun bi ku can duniya, fa hal antum mughnuna anna nasiban min an-nar, shin ko za ku wadatar da mu ku dan kare mu na yanki na azabar wuta? Abinda ba zai yiwa ba, wanda bai da komai yana ba da alƙawari ba su da rahama balle su ba da. Wasu na cewa yanzu ko za ku iya dan wadatar da mu ku dan ɗauki wani ɓangare na azabar wuta? Haka abinda ba zai taɓa yiwa ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
وقال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala alladhina istakbaru, wan suka yi girman kai mai ya ga maganar su, amma dai babu wani hujja akan maganar su. Inna kullun fiha, duka muna cikin wutan ne, ya za mu kare ku? Inna Allaha qad hakama, kuma Allah yanzu sun imani Allah gaskiya ne. Inna Allaha qad hakama bainal ibad, Allah ya rige ya yi hukunci tsakanin bayu, mutanen kirki suna aljanna, mutanen miyagun mutane suna wuta. Wa qala alladhina fin nar, sai waɗanda suke cikin wuta su ce li hazanatiha, ga masu gadinta. Sun manta cewa mala'iku ba sa amma Allah. Hazanatu jahannam, ad'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, ad'u rabbakum, kira Ubangijinku, yukhaffifa, ya rage muna, ya dan sassauta muna, anna azaba yawma min anna yawma min azab, ku kira Ubangiji yau ya sassauta muna daga wannan irin azaba.
Lokaci ya yi.
Na'am, don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadanmu, ya kuma yi muna rahama gaba ɗaya, duka wani alkhairi.